من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 16 ga watan bakwai, watan Sha'aban, takwas, watan takwas, watan Sha'aban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin nuniyya, dai ina jin shafi 225. 500, kai ya dai lamarin nawa yau. Na yi kuskure da farko da taro shi, wannan bai taro ba sai da ya je ƙarshe. Me? Gas ne babu ko? Kai, da gas yau, a ga wanda zai gudu. Saboda haka nan shafi ɗari dubu, ya salam, 525. Baiti kuwa za mu tashi baiti na 776. Wannan insha Allah haka yake. Ga baitocin. Wa tilawatul Qur'ani fi ta'rifiha billami qad yu'na biha shay'ani. يعنى بها المتلو فهو كلامه هو غير مخلوق كذي الأكوان. ويراد أفعال العباد كصوتهم وأدائهم وكلاهما خلقان. هذا الذي نصت عليه أئمة الإسلام أهل العلم والعرفان. وهو الذي قصد البخاري الرضا، لكن تقاصر قاصر الأذهان عن فهمه كتقاصر الأفهام عن قول الإمام الأعظم الشيباني في اللفظ لما أن نفى الضدين عنه واهتدى بالنفي والإثبات. فاللفظ يصلح مصدرا هو فعلنا كتلفظ بتلاوة القرآن. وكذاك يصلح نفس ملفوظ به وهو القرآن، فذان محتملان. فلذاك أنكر أحمد الإطلاق في نفي وإثبات بلا فرقان. To, na ɗauka ma da littafi ke kun san bai musu matashiya ba, ko? A tun daga ina aka taso? Tun shafi na 513. Tun daga go aka ce faslun, sai dai ba ya masa matashiya ba. Amma dai koma dai me ke akwai a cikin fasalin, an ɗauko kurakuran Ibnu Hazmi. Eh? Ibnu Hazmi al-Andalusi, inda aka jona shi aka ce dai aka yi masa uzuri ga abin da yake nufi ya faɗa wancan rami. To kuma dama mutum tara yake bai kai 10 ba. To saboda haka nan daga nan da ana gama da Ibnu Hazmin sai aka shiga madarar Ahlus Sunna. Sai dai za ku iya tunawa daga wanne baiti ne? A'a, eh? Me? Shafi nawa ne? Baiti nawa ne?
500 kai. 520 daidai. Daga nan aka fara maganan Ahlus sunna ko zubawa ake, zuba yake nan ya ebi kadada ɗaya ta ƙare. Kai, an yi ko daga nan ne? To ala iya halin ko ba komai dai an sa mutane a cikin tunani a koma a ƙara dubawa. Nan dai su Ahlus sunna su abinda suka yi magana akan Alqur'ani, suka ce wa tilawatul qur'ani fi ta'rifihi, karanta karatun Qur'ani an aka bashi haka aka yi itilaƙinsa, in an tashi fassararsa menene, har an rubuta shi billami, kaga attilawa kenan karatun ɗin. Kada yu'na biha shay'ani, ana nufin abu biyu da karatun Qur'ani. Inda aka ce attilawa aka yi shuru, ana nufin abu biyu. Sai mu ji wanne da wanne. Yu'na biha almatalu, ana nufin wanda ake karantawa ko almatalu, almatalu abun da ake karantawa. Yawwa, gashi in aka ce karatun Qur'ani almatalu, wannan kenan ake nufi almatalu. Fa huwa ainihin kalamuhu, wannan ko ai maganan Allah ne. Huwa ghairu makhluqin, Qur'ani ba halitta ba ne ba. Kadhil akwani, kaman wa'annan halittu, kaman ƙarfin nan, kaman teburin nan, kaman mutanen nan, ba halitta ba ne ba shi. To kaga an gama wannan kenan. Da an ce yu'na biha, ana nufin wannan almatalu. Wa yuradu, ana nufin kuma da attilawa in aka faɗi. Wa yuradu, ana nufi af'alul ibadi, aikace aikacen bayi. Kaga ai Allahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Kaga ka sautihim, in ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sautin da na yi yanzu nan halitta ne, amma abun da na karanta ba halitta ba ne ba, siffan Allah na karanta. Wa ada'ihi, da bayar da sautin amon, ada'in yadda ake ba da karatu. Wani sautinsa da daɗi, wani sautinsa ga shi nan dai. Wani ya iya tsatsarawa, ya tsatsara ga sauti Allah ya bashi, wani ko ya iya tsarawa, ya tsara, ya tsara, amma ba sauti. Haka Allah yi shi. To amma dai duka ayyuka ne. Wakilahuma khalaqani, wanne da wanne? Sauti da ada'u dai, ada'u tilawa. Wannan halitta ne guda biyu. Hadha alladhi nassat alaihi a'immatul islam ahlul ilmi wal irfan. Hadha alladhi nassat a'immatul islam alaihi. Wannan maganan guda biyu shine nassin imaman musulunci. In an ce attilawa yana nufin abu biyu, imma almatalu wa imma af'alu tilawa. Ko saboda haka nan shine imamai suke nufi na addinin musulunci, imamanmu irin su Maliku, Abu Hanifa, Ahmadu bin Hanbali, Shafi'i, manya-manyan jigajigan waɗanda suka fara ainihin suka taso lokacin da gab ana gasa bai za su ƙare. Ahlul ilmi kenan ake gaya maka. Ma'abota ilimi ba riya ciki, ba neman suna a ciki, wal irfanu da sani, masana kenan, ahlul ilmi wal irfan. Wa huwa alladhi qasada al-Bukhari ar-rida lakin taqasara qasirul azhar. Wannan abun biyu, al-matalu da al-af'ali tilawa kenan, shine wanda qasada al-Bukhari, Bukhari yake nufi, ya sake girmama shi wani girma daban.
Ar-rida, yardajje. Kaga yadda ake magana da malaman da suka gabata. Ba a yi magana ana kushe su ba. Ya ce wannan ɗin nan shine Bukhari ke so ya bayani, ya kasa. Allah ka shirye mu. Allah ka gafarta mana abubuwan da muka kwakwaba. Amma ka gana ya ce wa huwa allazi qasada al-Bukhari ar-rida. Shine abin da Bukhari yardajje. Kowa ya yarda da shi. Duk inda ka ɗaga Bukhari a mazhaba yardajje ne. Lakin taqasara qasirul azhani. Qasirul azhani, mai takaitaccen tunani, ya kasa gane shi. Suka dinga gwabza faɗa, suka dinga gwabza faɗa, ya kasa ganewa. Saboda haka nan shi ma qasirul azhani mutumin kirki ne, amma fa sun yi arangama da Bukhari. Saboda haka lakin taqasara qasirul azhani, ko sunansa bai kira ba. Illa ya kace ya bashi wani suna, Qasirul Azhani. Ana Raddul Azhani. Kada wani zo yana tambaya me azhanu? Sai a ce masa kai ne azhanu. Qasirul Azhani. An fahamihi kataqasuril afhami an qawlil imamil a'zami Shayban. Ka duba yadda ke girmama malaman su na maza. Shi Hambali ne. Yace ainihin azhani ko an fahamihi kataqasuril afhami, kaman yadda tunani ya kasa, an qaulil imamil a'zami Shaybani, daga fahimtar maganan imamun nan. Kalman Imamu kaɗai ta isa girmamawa. Imam, jagora, abin kwaikwayo, al'azami, babban. Shi ma ya samu lalle kan yabi shugabanninsa. Ai ka dubi mai risala da ya ɗauko yana yabon Maliki, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ko Imamu kaza, Imamu kaza. Idan ana wasa wani sai kaga kana nema ka kasa, kai ma sai ka waso naku. Sai dai nakun bai shiga ranka ba. Amma ba a ce kai namu ya fi naku, a'a, ba a yi. Faɗi duk abin da za ka faɗa kan imamin ku. Mu ma mu faɗi duk abin da muke iya faɗi akan imamin mu, ba ma ƙabilanci, duk inda gaskiya ta bayyana sai mu bi. Saboda haka nan Imam ya sake ƙara masa al'azami, ya sake ƙara girmama shi ash-Shaybani. Jinginawan a jingina ka ɗan ƙabila kaza, ai wani daraja ne daban. To kaga yadda ake magana da shugabanni, in ana magana da shugabanni, kalmomin da ake faɗi, darajantawa da ake faɗi, to haka. Ba samu wasu su taso su yi ta huhu da mazhabar, su yi ta sassoke ta. Saboda sun je sun ci shinkafa da kaza. To mu shine mana sun je can Madina an ba su kaza, an ba su kaza, shin kwantarak aka ba ku zo ku yi raga-raga da wannan mazhabar? Ko su can ba abin da suke nufi ba kenan. Suna karrama mazhabar Malikiya. Ba a koya muku karatu ba ku zo ku yi watsa-watsa da wata mazhaba ba kwata-kwata. Ka ɗauki wannan littafin ka yi masa fata-fata, ka ɗauki wancan littafin ka yi masa fata-fata. Wai gaskiya kake faɗi? Ina ka ganta gaskiyan? To saboda haka nan ana karrama ba, ka ga yadda yake karrama iyayen gidansa. Ka duba da ya zo, ka dubi irin wani girma da ya ba Bukhari, amma da ya tashi ba wa mai gidan sai da ya ba shi nunki. Ka wancan Bukhari riza. Wannan kuwa, haina, al-Imam al-A'zam ash-Shaybani. Maza ko kauce. To haka. Fil lafzi lamma anna faddi daini anhu wa hatada lin nafaidu wa irfa. Ha, fil lafzi, a wani lafazi da Imam Ahmad ya kawo, lamma anna faddi daini, inda ya kore kishiyoyi, aka rasa me yake so ice. Kishiyoyi ice, in ka ce Ƙur'ani magana ce, Ƙur'ani maganan mutum ne, ce ka zama jahami. Idan ka ce Ƙur'ani In ka ce Qur'ani me yake da suna halitta ne, ba halitta ba ne kai tsaye, to ka zama jahili. In ka ce kuma ba halitta ne ba, ka zama ɗan bidi'a. To ya za a yi? Ya ce ai a kore wannan ake gane wani abu a tsakiya. Ba ka fitowa zalla ka ce kaza, ko ba ka korewa zalla, haka za ka tsaya a tsakiya. Wannan sai an zo sharhi, amma dai an gane. Lokacin da aka ce fil lafzi lamma anna faddi daini anhu wata da zo irfanin linnafai, shi kuma mai ilimi ya zo ya gane, ya shirya ta wannan korewa. Da aka kore wannan, aka kore wannan, shi kuma mai ilimi sai ya gano inda za a. Mai ƙwaƙwalwa, man yuridillahu bihi khairan, in ana musu wannan hadisi, yufaqihu fi dini, masanin ƙwaƙwalwa mai abun ne ya fahimta, ba zai tafi soke maganan gaba ɗaya ba. Fallafzu yasluhu masdaran huwa fi'luna ka talaffuzin bi tilawati. Fallafzu, lafazi, in aka ce attilawa, yasluhu, zai yi kyau ya zama masdar, tushe ne, karatu. Aka ga tushe magana ne. Aka ya karanta, yana karantawa, karanta, kaga aikinsa ne, amma asalinsa karatu. To kaga karatu yasluhu masdaran huwa fi'luna. Kaga talaffuzi, lafazi, at-talaffuzu, kaga wannan aikin mu ne. Ka talaffuzin bi tilawatil, kama furta karatun Qur'ani, kaga wannan halitta ne. Wa kadhaka yasluhu nafsu malfuzin bihi wa huwa al-Qur'an fadhani muhtamilan. Wa kadhaka, haka nan, yasluhu nafsu malfuzi, in aka ce malfuzi, abunda aka furta shi, wa huwa al-Qur'an. To wannan Qur'ani kaga ba halitta ba ne ba shi. Ka gani, fadhani muhtamilani, kaga lafazi yana ɗaukar ma'ana guda biyu, imma talaffuz wa imma malfuz. In talaffuzu halitta ne, in malfuzu ba halitta ba ne ba. Falidhaka ankara Ahmadul itlaqu fi nafyi wa ithbatin bila furqan. Falidhaka, saboda wannan ne, ankara Ahmad rahimahullahu, ya kyamaci al-itlaqa. Babu itlaqi a ce kaza, sai a tsaya. Za ka tsaya inda sahabbai suka tsaya. Fi nafai wa isbatin, a korewa da tabbatarwa. A ce korewa ba halitta ba ne ba, tabbatarwa halitta ne. Sai ya tsaya a nan ya yi shiru kawai, ce kar ku shiga ciki, sahabbai ba su shiga wannan rikicin ba, in shiga suka yi. Wa isbatin bila furqani. Wannan su ne baitoci guda 10. To masu hadda, hadda nemi lada da haddanka. Saboda yanzu Ramadana ta koto, so mu ga iya ina za mu gutsutsura. Yanzu kila ba mu fi karatu uku ba ko biyu mako. Kai, ɗaya tak? Kai, a kai. Da yanzu da ku ƙyale, babu ruwanmu kawai, mu ba za mu daina karatu ba sai sarkin musulmi ya ce ya ga wata. In ya ga wata shi kenan, daga ran nan mun koma tarawih. Lokacin kuma sai sallah, sai tarawih. Ba gida za mu tafi ba, muna nan. Mai tafiya sai ka dawo. Sai to haka, to yanzu baitoci dai in Allah da sun yi dalla-dalla, in ka bari yau ba wata tambaya. Asharhu wa tilawatul Qur'ani fi ta'rifiha billami qad yu'na biha shay'ani. Yu'na.